Ƙanwata ta yi tambaya mai kyau dangane da harin 9/11, wato September 11, wanda ya wuce 'yan kwanaki baya kaɗan. A yadda ta ce wannan harin an kai ne kuma akwai Kiristoci da dama a ciki wanda aka kai musu hari a cikin wannan gidan, amma kuma ta ce dama yadda ta ji, insha Allah zan miki bayani yadda za ki fahimta. Ƙanwata, har yanzu wannan fa harsashe kawai ake, har yanzu zargi ake yi. Aka ce akwai Larabawa guda 19 a ciki wanda ake zargi su suka tilasta jirgin ya je bugi wannan ginin. To bayanin malaman kimiyyan ginin su 75 wanda kuma dukansu Kiristoci ne suka yi. To a bayanin wainan profesoci 75 na ginin suka ce in kin ga cikakken hira da aka yi da su, ana kiransu wato Loose Chain, wanda wani matashin ɗan Amerika ya yi interview da su. Wainan malaman ginin su 75 dukansu kuma profesoci ne. Abu ne mai matuƙar wahala a yadda a ce wai mutane 19 sun ƙwace wannan jirgi suka sa ya daki wannan gini. Suka ce zargi suke aikin cikin gida ne. Kin san White House? To yanzu misali ke ji kika yi kawai a labarai aka ce Larabawa ne suka yi. To kenan labaran yana nufin Musulmai ne suka yi. To ki tunani duk ƙarfin wannan bom ɗin da ya rusa wannan ginin, amma kuma fasfot ɗin wannan Larabawan da aka ce su suka yi san bai ƙone ba, an same su garau ɗinsu. To shine wani ya ce musu nan gaba in za su yi kayan yaƙin sojojin Amerika su yi da wannan ledan da aka yi fasfot ɗin Larabawan tun da bai. Na kuma wani dogon lakca da ake kiran shi shin ta'addanci tsari ne na musulunci? Wannan lakcan ya yi tasiri sosai, shi sa yanzu Turawan ba su so in je ƙasansu. Lakcan ya ratsa su kuma cike yake da basira. To su karan kansu wato 'yan ƙasan Amurka, ina yanko miki ne, wato sun yi wani interview. To a wannan bayani na interview su wanda suka gina wannan Twin Tower din suka ce ba zai taɓa yiwuwa a ce iya wato man jirgin zai iya ƙona wannan Twin Tower. Kuma duk wanda ya ga hoton fashewan zai ga yanda wato wannan gidan sama yake ɓaɓɓakowa yake faɗuwa kamar an sa bom. Akwai abin zargi da dama, misali akwai wani yaro da aka ji wai yana waya. Yana cewa mama mama ni ne Mark Bin Han nake magana, ni ne Mark Bin Han nake magana. To inda suka kama kansu a wannan shekaran da aka yi wannan 9/11 din, babu wani waya da yake da ƙarfin network da zai kai tsayin wato inda jirgin wato yake. To abin lura na biyu, za ka yi magana da mamanka sai ka kira sunanka Mark Bin Han, kamar ni ne zan kira mamana in ce ni ne Zakir Naik nake kira, ni ne Zakir Naik. In zan yi waya da mamana ba sai na kira sunana ba, tana da namba na, ta san muryana. To abin da za a gane kirkira ne kawai suke so, suna so su kirkiro labari. Wai wannan wanda ya kiran shi ya ce wa mamansa wato musulmai ne suka kama su. To dai a taƙaice har yanzu dai abin da ake wato kame-kame ne kawai. Ni da zaka tambaye ni ka ce mun waye wannan harin, zan ce ma wato ni ban sani ba. To ko da hankalinka ka duba hujjoji da aka bayar akan bayanan, to zaka fahimci cewa bayanin da Amerika take bayarwa ba zai gamsar da kai ba. To kin ga suna so kuma su kai hari Afghanistan. To sun gagara ba da wani hujja wato mai ƙarfi da zai tabbatar. To na fito ne lecture a bayyane, sai suka ji ba su jin daɗin maganar da nake faɗa, to saboda haka suka hana ni shiga wato ƙasashen su. Na ce musu su zo mu zauna mu tattauna, in dai dangane da bayanin wannan harin ne, to kuma waye ku ajiye shi a gefe. Na san cewa sama da mutane 3,000 wato suke rayuwarsu a cikin wannan Twin Tower da aka fasa. To dangane da bayanin wato Islam, kamar yadda na yi bayani a jawabina, Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 32, aka ce da wani zai kashe wato wani ɗan adam kuma ba tare da wancan ɗin yayi kisa ba, ba kuma dun yana yaɗa fasadi a bayan ƙasa ba, kamar ya kashe dukkan mutane. To duk wanda ya kai wannan harin, ko da wato mutanen cikin gida ne, ko 'yan Amerika ko ma musulmai ne, ba daidai ba ne, haramtacce ne, kuma ni ma ba na tare da hakan. Musulmai ne suka yi ko ba musulmai ba ban sani ba. To ko ma waye, ko 'yan Amerika ne ko musulmai ne, AZ ko Y, duk wanda ya yi hakan, sama da mutane 3,000 na Amerika aka kashe, ko da ba 'yan Amerika ba ko 'yan Amerika, hakan wato haram ne. Domin jin ƙarashin wannan amsan, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.